Kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na yanar gizo, wato Yusan Online TV, da ke da mazauni a cikin wannan jiha ta Zamfara. Muna kasuwa da ake sai da katako ta wannan jiha, kuma inda haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta wannan kasuwa suke shirye-shiryen gudanar da zaɓe na waɗanda za su jagoranci wannan kasuwa. Kuma muna tare da ɗaya daga cikin wanda ke neman shugabancin wannan kasuwa a daidai wannan lokaci. Ranka ya daɗe, za mu so mu san, masu sauran kallon mu su san cikakken sunanka.
To, sunana Alhaji Sadi Sani Mai Katako Arha Hibashi Gusau.
To Alhaji Sadi Sani Arha Hibashi, a gashi ɗazu mun ganka kana kekewayawa cikin kasuwa domin yawon neman goyon baya dangane da wannan zaɓe da za a yi. Ka jagoranci wannan kasuwa, akwai lokacin da aka baka a shugaba na riƙon ƙwarya domin riƙe wannan kasuwa, daga baya kuma ka yanke shawarar cewa ka aje wannan jagoranci da aka baka, ka zo ka shiga takara domin kai ma ka zama zaɓaɓɓen ciyaman. Me ya jawo ra'ayinka na ka shiga wannan takara?
Kamar da yadda na gabatar da sunana, sunana Alhaji Sadi Sani Mai Katako Arha Hibashi Gusau. Kamar tambayar da kan mun, na jagoranci wannan kasuwa na tsawon wata 3 zuwa wata 4. Kuma alhamdulillahi mun kawo ci gaban da tun da an ka assasa kasuwar katako shekara sama da 50 ba a samu ci gaban da an ka samu kamar yanzu ba. Saboda mi? Saboda daga wancan lokacin da uwayenmu suke jagorancin, ana jagoranci ne kamar idan wanda ya yi zuwa lokacin da a'a ya kai ƙarshe ko ya abun gaɗin shi, lokacin shi Allah ya mai rasuwa ko menene ko wani abu makamancin haka, sai ya aje ya ba wani. To ga halin da ake ciki yanzu, lokacin ma da muka anshi jagorancin, to jagorancin ne ya riga ya kai iya yadda ba a tunani. Ni ai ya kai iya yadda ba a tunani, sai kaga wannan ya ja nashi gefe ya ce shine chairman, wannan ya ja nashi gefe, wannan ya ce wannan shine chairman. Shi muka zo muka tattara mutane, muka zo muka faɗakar da su, muke cewa to ba za mu zo mu zauna haka ba, saboda duk inda an ka zo babu jagoranci, to ainihin shaidan ne shi yake jagorancin jama'an nan ne. Muka zo muka zauna da mutane, aka naɗa kwamitota, aka yi komi da komi, suka zo muka zauna aka yi wa'annan maganganun duka abin da ya kamata. Da ƙarshe dai muka zo aka ba mu wannan jagorancin na kasuwa na riƙon ƙwarya. Lokacin da muka zo, ko da muka anshi wannan jagorancin na wannan kasuwa na riƙon ƙwarya, wallahi ina gaya maka, ƙungiyar nan ba ta da naira kwabo, ba ta da shiya wanda za a yi wani abu a ce a'a gashi na ƙungiya. To kuma da iyawa Allah muka zo da muka anshi wannan jagorancin, muka zo muka ƙirƙiro ma ƙungiya da za ta samu kuɗaɗen shiga, muka ƙirƙiro duk wasu abubuwa dai na ci gaba. To kamar yadda na faɗa maka cewa daga lokacin da aka bamu zuwa yanzu, ina ganin duka bai fi wata 3 zuwa 4 ba. To abunda ya ƙara bamu sha'awa ko koyi Allah ya taimake mu akan shi, gwargwado gaskiya mutane sun ba da haɗin kai da komi. Tunda kaga zuwa wancan lokacin kana tunanin babba kake cikin kasuwan nan, wani sai ka ga yaro wanda zai zo kaman bai ma koyi wata 2 zuwa 3 ba, sai ka ga ya zo yana gaya maka magana. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin ci gaban da muka samu, za ka ga an samu discipline. Me discipline? Yaro bai isa ya buɗe baki ya je ya gaya ma babba magana ba. Saboda ni? Saboda ita musamman ma harkar faɗa, mun sa doka mai tsanani akan faɗa. Sannan ne kuma mun kawo doka wadda cewa duk matsalar da za ta taso daga cikin kasuwan nan, to sai an kawo ma ƙungiya, kuma ƙungiya ita za ta shiga cikin kasuwan nan ne, shugabannin ƙungiyar nan ita za ta shiga su yi jagoranci har kai ƙarshen a sasanta matsalar nan. Kafin mu karɓa, ba mu da damar da za mu aje abubuwan mu, yi sata nan, sata can, sata nan duka. To alhamdulillah, duka wa'annan abubuwan yanzu wallahi ko aje abun ka kai a kasuwan nan, in dai an ka ce maka ka bar shi misalin ƙarfe 7:30, to in Allah ya so gobe da safe in kai sako za ka zo ka isko shi inda ka aje ka. Kaga wannan ci gaba ne. Sannan wani abu wanda kuma wani ƙarin ci gaba da mun ka ƙara samu shine na ba wai ko gidanka an ka baka jagoranci, an ka ce an baka jagoranci cikin wata 2 zuwa 3, ka zo ka tsaya ka gano ina matsalar, ka gano mishi kuɗin shiga, sannan har ka zo ka shirya zaɓe, kuma har zaɓen ka yayi nasara. To gaskiya wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To yana ɗaya daga cikin ci gaban da mun ka samu na wannan zaɓe da wannan abun ga. Sannan abun da ya ja ra'ayina ko ya ja ra'ayina na hitowa takara, Alal misali, ni banda ne hitowa takara, amma ganin ci gaban da na kawo daga ɗan lokacin da na riƙa zuwa yanzu, to shine sai mutane, uwayenmu da ƴan uwa da abokan arziki da duk sauransu suka matsa min suna cewa, "Wane, eh, wallahi in baka hito zaɓe ba ka ci amana. Idan baka hito." Ina ce musu, "Ban da ra'ayi." Suka ce to a ƙarshe akwai wani wanda ya gai wata magana, maganan nan na daɗe ni ga cewa to an ga na taɓa kuma an na jaraba, an ga na kawo ci gaban da ba a taɓa samu ba. Kuma yanzu idan ban yi ba, in abun nan ya lalace, to mutane za su zarge ni ko za su dinga gaya min magana na rashin jin daɗi na cewa ni ya hana ni in fito in nema. Kuma alhamdulillah, bisa ga shawarwari na mutane da dai sauran abubuwa da abokan arziki, muka yanke shawarar cewa ito bari mu fito mu zo mu nema. To duk da wurin neman an ta fuskanta ƙalubale da dama. Me kalubalen da yake dama da mun ka ta fuskanta? Tun daga wurin ya za a shirya zaɓen nan ne, da yadda za a shirya shi, da waɗanda za su fito takara, da dai sauran abubuwa makamancin haka na. Amma alhamdulillah, yanzu duka waɗannan abubuwan mun kai ƙarshen su. Gaye yanzu maganar da nake da kai, saura kusan kwana 3 ko kwana 2 mu gudanar da zaɓe. Wannan Asabar ɗin mai zuwa, in Allah yadda, ita ce wadda za mu gudanar da zaɓen mu na zaɓen na shugabannin ƙungiyar 'yan katako ta wannan jiha tamu da ikon Allah.
An samu sauye-sauye kamar yadda ka faɗa, musamman ta ɓangaren rashin ɗaukan ma mutane kaya, amma kuma na ga kasuwar buɗe take. Ina hanya kana iya hitowa daga JB Secretariat ƙarfe 2 na dare ka shiga cikin kasuwar 'yan katako, kana iya hitowa ta nan bayan gidan wannan kuma ka shiga cikin kasuwar 'yan katako.
Sosai. To ai tsarin da muka yi, duk inda ka ga wata hanya ta shiga cikin unguwa, mun aje mai gadi. Idan ka zo za ka wuce, ka bi ta tsakiyar kasuwar mu, idan baka shiga ko ina ba, ba za mu ce maka komai ba. Masu gadin mu ba za su ce maka komai ba. Amma idan da zarar sun ga kayi da bashin na cewa za ka shiga wani wuri, a'a, to yanzu ne za su yi alerting ɗinka, su ce ni za ka yi, su tsaya su yi bincike. In sun ka ga alamun cewa mai laihi kake, to za su riƙe ka. In kuma sun ka ga cewa ba mai laihi kake ba, za su sallame ka, su raka ka, ka fita. Wanda ai kaga ba wai kasuwar ba, abin da ya ƙwaya tashi daga wurin titi, ba wai zuwa JB Secretariat ba koko, akwai babbar hanya ma da ta ratsa cikin kasuwar, wayanda ta bi ta tsakiyar kasuwar, hanyar da ta tashi daga sabuwar kasuwa, abin da ta kai ka wannan otal ɗin na City King. Kuma duk da taimakon Allah, Allah ya taimake mu mun samu wannan abin da muke so na wannan tsaron. Alhamdulillah akan wannan.
Wani ƙuduri kake da shi idan Allah ya sa a zaɓe ka a matsayin
To, in Allah ya sa an ka zaɓe ni a matsayin halartaccen shugaban wannan ƙungiya, to muna da ƙudurora kamar da dama, amma muhimmai daga cikinsu su ne zan faɗa maka. Na farko dai, za mu zamanantar da wannan kasuwa tamu. Me za mu zamanantar da wannan kasuwancin namu na katako ta hanyar zuwa mu nemo mutanen da za su zo, menene wanda akwai abubuwan da yanzu katako, akwai katakon da ake ɗauka daga nan a kai shi ƙasar waje. To duk irin ci gaban da za mu kawo ne na ainihin mu zamanantar da kasuwar mu. Yanzu ba zan ɓoye maka ba, zan faɗa maka wata magana. Akwai ɗaya daga cikin kasuwar katako wadda take ta arewacin Najeriya da wanda har takardar diploma da certificate suna bayarwa ta wannan harkar ta sana'ar katakon nan, wanda yake to ya kamata duk waɗannan abubuwan mu shigo da suwa. Don me? Yanzu ni na san sama da yare guda 10 wani abu wanda ta sanadiyar wannan katakon, ta sanadiyar wannan kasuwancin mu, wasu suna gidan soja, wasu suna gidan ɗan sanda, wasu suna gidan civil defense, duka dai ga sunan ne duka. A'a, an ɗauke su a matsayin su zo su dinga kulawa da harkokin katakon da na wannan ma'aikata da dai sauransu. To shine yana ɗaya daga cikin zamani, abubuwan zamani. Sannan zan tabbatar da cewa akwai abun ga director for abun ga employment wadda take ƙarƙashin federal government take can da ba mu da registration da ita. Kuma in Allah ya yarda, muna sa ran yanzu in dai Allah ya sa an ka zaɓe ni na ci wannan shugabanci, zan yi register, za mu yi registration da ita. Domin duk suna ba da mutanen su waɗanda suke so a koya musu kasuwanci da sana'a da dai ayyuka duka da dama ga su nan ne. Wanda yanzu an ka duba kasuwar nan tamu, akwai masu kafinta, akwai masu injinunnuka, akwai masu gyaran injinunnuka, akwai masu sarrafa dai abubuwa ga sunan da dama. To duka ire-iren wa'anga abubuwan ne za mu yi upgrading ɗinsu, mu mai da su na zamani domin mu faɗaɗa su yadda mutanen mu za su amfana da su sosai da sosai. Wannan sannan bayan shi, muna da ƙudurin cewa mu saman mu mutanen mu transformer da za ta dinga ba mu wuta ko da awa 24 ne, don ba zan ce maka 24 hours ba, dan idan na ce maka Najeriya yanzu yanayin da muke ciki, duk wanda ya ce zai sama ma wuri awa 24, wuta awa 24, wani abu ne wannan na daban. Sannan za mu kawo ci gaba. Alal misali, yanzu muna fama da matsalar ruwa a kasuwar nan ne. Duk inda zaka kewaya kasuwar nan, babu inda borehole yake.
Na ina da ƙudurin cewa duk da yake mun fara yawa ne kawai ya kamata mu yi. Akwai inda muka tanada inda za mu zo mu gina, mu sa a gina muna borehole wanda zai ba mu ruwa isasshen da ko ba wai 'yan cikin kasuwar gaba har waɗanda suke wajen cikin kasuwar ga su zo su amfana da wannan abu. Sannan abu na kuma wani abun ga akwai yanayi na mi zan kira shi na wannan yaranmu da suke aiki da injinunnuka. To sukan kansu, kamar yadda na faɗa maka da baya, za mu dinga attaching ɗinsu da yara. Mu je mu nema daga gwamnatin tarayya ta zo ta haɗa ka da yaran da za ka zo su zo su dinga su koya musu, ka koya musu wannan aikin, kuma gwamnati za ta biya ka, kuma za ta baka certificate ɗin da za ka ba su idan suka iya aikin. Yawwa, sannan sai harka ta yanzu ma haka, kafin in aje aiki na tabbatar da mun yi providing ɗin security light, solar security light wanda za mu sa a cikin kasuwanmu, wanda yake yanzu haka ina ganin ko yanzu kila kafin mu gama da kai ko gobe, ba mamaki ko da zaka zo nan ne cikin kasuwan nan zaka gane su. Sannan sai saman ma 'yan kasuwan mu jari. Wasu mutanen mu suna da bargwado, suna da ƙarancin jari. Akwai mutumin da in ka bashi naira miliyan 1, 100,000 duka ka bashi jari. To mu za mu bi ta hanyoyin, ko ta hanyar gwamnati ko ta hanyar bankuna, mu bi mu tsaya ma mutanen mu don mu samo musu jari, wanda yake a yanzu ba wai na yi daga malam masallaci ba, akwai bankin da mun ka shirya da shi, mun fara magana da shi, wanda idan Allah ya samu ci zaɓe zuwa nan da wata 4 zuwa wata 6 masu kyau, in Allah ya so in ka zo za ka ga jarin da mutanen mu za su dinga mallaka cikin kasuwan nan, za ka yi mamakin shi. Wannan su ne kaɗan daga cikin ƙudurorin da na yi na zamanantar da wannan kasuwa tamu. Kuma in Allah ya yarda, ko da Allah bai sa mu mun ci ba duka, kuma ba za mu fasa yin abin da mun kai niyya ba na kawo ci gaba. Daga ko daga wani wuri muka ga wasu abubuwa na ci gaba za mu ɗauko sun. Yanzu zan faɗa maka wata magana, duk da yake wannan ka nema ne. Yanzu akwai wani injin da muka sau, wanda ni na sau shi, duk kusa in ce maka duk kasuwar gaba mai irin shi, kuma na aikin katako ne. In ka tashi nan ne daga Lafiya sai wuraren su Makodi sai ina, to nan ɗaya akwai shi. Amma ni yanzu haka ina da shi kuma yana sama hanya, kuma in Allah ya so ba da daɗewa ba za a gan shi cikin kasuwar ba, kuma zai zo aƙalla lalaci injinin nan gari ne zai ba aƙalla sama da mutum 20 zuwa 25 aiki. Kuma in Allah ya so ba da daɗewa ba, kuma in lokacin da duk wannan injinin ya zo zan kira ku, ku zo ku ɗauke shi ku gwada ma jama'a shi kuma su ga muhimmancin aikin shi. Eh.
Wannan kasuwa tana da ɗimbin mutane cikinta, amma wannan kwamiti da zai gudanar da wannan zaɓe ya yi zurhin tunanin cewa ba za a bari kowa ya jefa ƙuri'a ba. Kowace rumfa za a ba da adadin mutum huɗu da za su jefa ƙuri'a. A ka gamsu da tsarin?
Eh, na gamsu da tsarin. Saboda ni saboda sauran mutane, sauran kasuwanni, alal misali yanzu kaga kamar Kaduna, kaga Kaduna sun yi dividing ɗin kasuwar su zone zone. Kasuwar katako ta Fanteka sun yi dividing ɗin ta zone zone, suna da zone guda kusan 18. Zone ɗin da suke da shi ya kowane zone zai a ba da mutum 10 wayanda za su yi zaɓe. Sannan akwai su za su yi zaɓe ainihin central chairman wanda zai overseeing ɗin kasuwar gaba ɗaya. Sannan bayan shi sai kowane sai an kai zone zone ɗin, kowane zone da chairman ɗin shi. To sai suka cewa kowane zone za su ba da mutum 11, su za su zo su yi zaɓe wannan chairman. Sannan alal misali kamar Lafiya, in Lafiya kaga su dealer kawai yake da hurumin da zai yi zaɓe. Me dealer? Idan an ka tabbatar da kai kaya, akwai ƙa'idodin da muke bi na registration ɗin dealer. Idan ka kai munzalin da ka zama dealer ɗin, to za a baka form ka cika na cewa eh, kai dealer ne, za ka zo dealer shi yake da damar da zai yi zaɓe, ya zo ya zaɓi chairman. Sannan in alal misali kamar Abuja, Abuja su ma the same thing, dealer kawai yake da damar da zai zaɓe. To mu mun ga cewa yanzu wannan sabon abu ne, shi yasa sai muka ce dealer zai zo da yara guda huɗu, guda uku waɗanda za su zo su yi zaɓe. Saboda Saboda shi chairman ba lebura yake zaɓen chairman ba, dealer shi yake da haƙƙin da zai hito ya zaɓi chairman.
Shi na huɗu.
Lebura shi damar shi zai je ya zaɓi lebura ɗan kwai, zai je zaɓi sarkin leburori, chairman na lebura. Masu aikin injin za su zo su zaɓi chairman ɗinsu na masu aikin injin. Kamar yadda na faɗa maka, wannan kasuwar tamu ta buɗe, akwai masu motoci, akwai masu mashin, keken baro, akwai masu abun gade, ga sunan duka duka. To kowane in Allah ya sa aka kai lokacin da kowane za mu ba su dama su zo su zaɓi chairman ɗinsu wanda zai zo ya musu jagoranci duk abin da mun ka nema Su to za mu zo, eh, wani, eh, chairman ɗinku da wuri kaza, eh, akwai matsala kaza, eh, zo ka muna bayani ya matsalar nan take. In ka muna bayani mun gamsu da, in baka gamsu ba mu gamsu da ita, za mu tura ka ka kira mutanen nan waɗanda suke da wannan matsala. Wannan ai ba wai mun yi ba ne don sauran. Sannan akwai ma wasu tsarurruka waɗanda mun so mu sa su, to sai mun ka fahimci cewa a'a, zaka kalli menene majority din mutane. Wannan sirri ne ba zan faɗa maka shi ba. Sai muka yi ƙoƙari aka ce a'a, an jaye wannan matsalar, an jaye wannan matsalar ta cewa a'a, sai mai karatu ko sai mai level ɗin karatu kaza kaza. To sai muka ga abun yana so ya kawo damuwa, saboda wasu suna tunanin cewa kamar muna so mu yi amfani da wannan damar don mu ci gaba. Mu sai muka ce to mu yanzu mun riga mun buɗe wanda kowa ya shigo, takarda ko baka taɓa yin karatu ba ka shigo. Amma ni dai na san har kwanan gobe akwai bambanci tsakanin shugabancin mai ilimi da mara ilimi. Dan yanzu ba zan so in buɗe wani abu tun daga yanayin yaƙin neman zaɓe na. Ka fahimci wasu abubuwa ne, wasu abubuwa za ka ga yadda zan zo in yi abubuwa na, za ka ga yadda wasu za su zo su yi abubuwan su, kaga akwai bambanci. To kuma ko a haka alhamdulillah an samu ci gaba sosai. Kuma a haka ɗin yanzu ko da waɗannan tsare-tsaren da muke yi zuwa gaba za mu zamanantar da su sosai. Menene zamanantar da su? Duk wani abu wanda muka samu matsala da shi za mu yi jotting ɗin shi down. Ko da shekara 3 masu zuwa sun ka zo, to in Allah ya so ko da za a yi zaɓe kasuwa ga to za ku yi mamaki. Kuma ko yanzu alhamdulillah zaɓen da za mu in Allah ya so zai zama abun kwatance a cikin jihar nan, duk saɓanin na wasu sauran ƙungiyoyi.
Karo na farko kenan da za a yi wannan zaɓe. Me ya kiran ka ga membobin wannan kasuwa, kasancewa wannan kasuwa a kamar yadda shi shugaban kwamitin da zai shirya suke gudanar da wannan shirye-shirye na zaɓe sun ce wannan zaɓe babu siyasa a ciki, babu jam'iyya ko PDP ko APC da sauransu. Kun yi ƙoƙarin shawo kan wannan matsala, kasancewar kasuwa ce ta masu Ta jama'a.
ta jama'a. To To ina kira ga al'umma waɗanda za su yi wannan zaɓe cewa kamar yadda aka faɗi, an ce babu bambancin siyasa, babu abin ga, to amma akwai wani abu wanda kusan ya fi wannan bambancin jam'iyya da bambancin abin ga wanda yake a'a, za ka ga wani ya fito daga wuri kaza sai ya dinga ikirari ya ce a'a, shi ai ɗan wuri kaza ne, ba zai yi a yi jayayya da shi ba.
Me ya kiran ka ga?
Wanda yake ni na kawo magana kuma na yi gyara kuma na faɗa musu na ce wannan kuskure ne. Kasuwar nan an gina ta ba don mutum guda ba, kuma ba don mutane 'yan yanki guda ba. Na ce musu to ni ban yi specifying ba, na ce a'a, ni ga daga yankin da na fito koko a'a, ni na tsaya na nemi ƙuri'u na kowa da kowa. Kuma duk inda na je, ai alhamdulillah ɗazun kun zo kun ga yadda nake gudanar da zaɓe neman kamfen ɗina. Ban hau mota ba, ban ɗauki, a'a, na ɗauki mutane waɗanda suke masu muhimmanci na kewaya da su. Duk dattijan da aka kasuwan nan sai da na je na gaida shi, kuma ce ina neman goyon bayan ka na cewa idan ka ga na cancanta ka zo ka zaɓe ni domin in jagoranci kasuwan nan don in iyar da in ci gaba da ayyukan ci gaban da na kawo daga farko. To duka a haka a haka duka muka bi su kuma muka gaida kowa, kuma alhamdulillah.
Kujera nawa ce za a zaɓe gaba ɗaya shugabancin wannan?
Za a zaɓi kujera 21.
21.
Eh, kuma alhamdulillahi kujerun nan guda 21 akwai wadda idan zaka fito yanzu alal misali kamar ciyaman, kaga ai kasuwan mu kashi biyu take, akwai sashen Hausa, akwai sashen Igbo. To kujerar ita ciyaman idan ya fito daga wurin Hausa, shi kuma ba ciyaman zai fito daga wurin Igbo. Kuma alhamdulillah ɗazun ka gani ainihin bias ɗina da cikin campaign team ɗina da dukkan mutanen da muke tare da su, ka gani su akwai Hausa, akwai Igbo, kuma mun yi lafiya mun ƙare lafiya, alhamdulillah, babu wata hayaniya.
To a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna zantawa da Alhaji Sani Sidi Arhata Hibashi, wanda ya gadi wannan sana'a ta sai da katako ga mahaifinsa.
Kaka da kakanni.
Kaka da kakanni, kamar yadda kuke gani a cikin wannan kasuwa. A wannan gidan talabijin muna yi maka fata alheri, wannan zaɓe da za a yi Allah ka nuna mana a yi lafiya an ƙare lafiya.
To amin ya hayyu ya qayyum.
Muna.
Amin.